Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 82. Wanda ba domin hakan ba, ko cikin mafarki bai ga wanda zai iya sanya Adnan Dukku zuwa ƙauye ya kwana ba. Cike da barkwanci suka yi sallama da Dadi. Yana tsokanar Edi da cewa ko dai auren za a ɗauro a yau. Irin wannan farin ciki da yake hangowa cikin idanun Edi ɗin. Adnan ya saki murmushi mai faɗi cike da zallar shagwaɓar da ya saba yi wa iyayensa. Ya ce, "Dadi, ina ma hakan ta kasance. Wallahi da ban san kalar farin cikin da zan yi ba. Ko za ka kira ka roƙe shi, sai na tafi da komai da za a buƙata, Dadi, please." Dadi ya watsa masa da uwa ya ce, "Ungwana ka mara kunyar banza. Ka mai da dota wata 'yar tsanaci da za a yi cinikinta tashi ɗaya ta zama mallakinka ko? A dai tuƙi a hankali, sannan ka yi tsaraba mai yawa, ka kuma yi wa kowa alkhairi a cikin mutanen hakimi. Sannan ka yi tsaraba mai yawa. Hakan zai sanya ƙima da daraja a idanuwansu. Sannan ita kanta Najima za ta ji daɗi sosai, saboda suna da tsananin ƙima da mutunci a idanuwanta. Kada ka je a baka wani abu na ci ko sha, ka nuna ƙyama ko ganin bai dace da kai ba. Domin ba wayonka ko dabararka ne ya sanya ka buɗe ido ka ganka a ɗan birni ba, kuma wanda ya taso a cikin arziki da wadata ba. Yin Allah ne, Adnan, ba naka ba. Don haka ka kula ka kuma yi abin da ya dace. Ka gaishe da kowa in ji ni, ka kuma shaida wa hakimi sai na ji daga gare sa." Edi ya jinjina kai cike da gamsuwa da kalaman mahaifinsa. Murya a ladabce ce, "Zai ji Dadi. Zan kuma yi duk abin da ya kamata insha Allahu." Ya fito daga falon Dadi yana jin ƙaunarsa na sake bin jinin jikinsa. Edi Dukku ya dubi Najgiwa da ta gama yin kyau cikin wani voiceless da ke jikinta. Ɗinkin Abuja bubu aka yi mata, da ya masifar yi mata kyau da zama a jikinta. Ta yafa veil brown color da ya dace da kalar kayan da ke jikinta. Koya ta motsa sassanyen ƙamshi ke fita daga jikinta. Daga ita sai shi ne a backseat na motar, sai Adamu da ke driving motar cike da ƙwarewa. Najima ta zaro wayarta da ke ringing ta kai kunne. Murya a narke ta ce, "Yanzu muka fito Luba, hope kin shirya min haɗin shashshaka mai rai da lafiya." Ta ɗan yi jim, murmushi na sake haskawa a saman fuskarta. Wani irin murmushi da ya motsa zuciyar Adnan Dukku, wanda ya zuba mata ido yana kallon yadda ɗan ƙaramin bakinta da ya sha lipstick ke motsawa. Ta ce a shagwaɓe, "Shikenan, sai mun iso. Kar ki manta ki ce da inna suna da babban baƙo fa." Daga haka ta kashe wayar tana duban sa, suka haɗa idanu. Ta yi saurin ɗauke kai tana zumbure baki, haɗi da juya idanu. Edi ya sauke numfashi mai ɗumi. Ƙaunarta da wani irin shauƙi kawai ke ci gaba da narkar da zuciyarsa. Wani irin kyau ta yi masa daga baki ɗaya ya kasa ɗauke ganinsa a kanta. Tun kafin su baro gida. Ya tuna yadda Gwaggo ta dinga masa tsiya da tsokanarsa kafin su fito. Murya can ƙasa ƙasa ya furta, "Nuri, ba ni ɗaya phone ɗinki in duba pictures." Babu musu ta saka hannu a jakarta, ta zaro wayar ta miƙa masa. Ya amsa yana bin yatsunta da kallo. Tamkar ya haɗa har da su, ya riƙe tare da sumbatar su. Ita ma sai ta mai da hankalinta kan latsa wayarta. Adamu dai gudu kawai yake shararawa da su. Time ɗin da suka isa garin Giwa, gabaki ɗaya sai Edi Dukku ya dinga bin ko'ina da kallo. Suna tafe yana mamakin yadda garin bai samu wani ci gaban a zo a gani ba, kamar yadda ya ji ana faɗi. Suka wuce ƙofar gidansu Najima, inda suka rayu cikin ƙunci a cikinsa. Amma yanzu Dadi ya saka an bige an yi ginin zamani. An saka wani a ciki yana biyan haya. Naz ta dubi Edi ta ce, "Yaya Edi, kaga gidanmu da muka rayu a cikinsa, ni da Inna Mairo." Ya bi gidan da kallo yana faɗin, "Allah sarki Nuri, sorry. Allah ya ji kansu da rahama." Naj ta amsa tana jin wani abu na taɓa zuciyarta, saboda tunawa da ta da Inna Mairo da Malam Mahmuda. A hankali Adamu ya isa da su ƙofar gidan Baba Hakimi. Ya faka ƙatuwar baƙar Lexus ɗin da suka taho a ciki. Daga gefe guda Naj ta buɗe murfin motar. Za ta fice a guje. Amma sai Edi ya yi saurin kamo bakin gyalenta. Ya ce, "Wait, Nuri." Toyoyo ta dube su a narke ta ce, "Ya Edi, na ƙosa ne na shige daga ciki."
Ya banka mata harara yana nuna mata wasu maza da ke zaune a dakalin ƙofar gidan. Ya ce, a gaban waɗancan za ki fita da gudu Nuri? Yadda ya yi maganar cike da nuna zallar kishi ya sanya ta ce, yi haƙuri ba gudu zan yi ba Allah kuwa. A hankali zan taka har na shiga ciki. Ya sakar mata bel ɗin yana faɗin, ki jira in zagayo mu shiga tare. Ta waro ido waje ta ce, ba a shigar da namiji sai an tambayo Baba Hakimi. Kaga kuma ban ga motarsa ba, alamun ya fita. Ka jira ni a nan in shiga na faɗa wa inna. Idan ta ce in shiga da kai zan dawo mu shiga tare. Edi ya zuba mata ido har ta dasa aya. Kafin ya aika mata wani kallo ya ce, alright Nuri, je ki to. Ta fice askwane ta nufi cikin gidan Hakimi. Ta bar Adnan Dukku tare da Adamu a cikin motar. Tana yin sallama Suluba da ke dakonta suka runtumo da gudu, suka rungume ta. Kamshinta ya doki hancinsu suna sake zuba mata idanu. Bayan sun sake ta, Hanna ta ce cike da ƙauna, Naj, kullum sake zama 'yar gayu kike wallahi. Kin ga irin kyan da kika yi? Kamar an miki wankan injin. Gaskiya ki gode wa Allah Najima da ya ɗaukaki rayuwarki ya damƙa ki a inda ake kulawa da a inda ake kulawa da ke. Naj ta murmusa ta ce, Hanne kuna da abin dariya. Kullum dai sai an yi santin Najima, an ce na ƙara abu kaza da kaza. Ni ku bar na je na ji ɗumin jikin innata. Suka isa ɗakin Inna Karima da ke jiyo hayaniyarsu. Tun shigowar Najimar, ta rungume Najima sannan ta iso gare ta tana faɗin, Lale Najimatu, barka da isowa, ya hanya? Najima ta ce, lafiya ƙalau inna. Mun same ku lafiya? Inna Karima ta amsa da faɗin, lafiya lau Najimatu. Amma kun yi saurin isowa. Ina Adnanin? In ce da kin shigo da shi ɗakin zaure. Naj ta dubi Inna Karima ta ce, Inna, yau fa kuna da baƙo. Tare muke da yayi Edi. Ya zo gaida Baba Hakimi. Ba Inna Karima kaɗai ba, hatta su Hanne kama baki suka yi cikin mamaki. Inna Karima ta ce a rikice, kina nufin tare da shi kuke? Kika kuma bar shi a mota? Ba a shigo da shi falon Hakimi ba? Najima, anya kanki ɗaya kuwa? Naj ta murmusa tana mamakin yadda suka ruɗe, jin cewa tare da yayi Edi suke, ta ce a narke, na ce ne sai na fara sanar muku, tare muke, sai a bashi masauki kafin Baba Hakimi ya dawo, saboda sai gobe za mu juya tare da shi, kwana zai yi. Inna ta sake riƙe haɓa ta ce, Najmatu, ya tabbata da yaron nan da gaske ƙaunarki yake, kuma burin aurenki yake da gasken gaske. Ta maida dubanta zuwa ga Hanne ta ce, maza ku tashi ku je falon Hakimi, ku sake kintsa shi, ku ƙara saka turaren wuta. Gari na damuna sai da turaren wuta. Daga can ku dawo ku ɗauki makullin ɗakin Auwalu, a sauke shi a nan. Duk suka miƙe suka fice domin cika umarninta. Zukatansu na cike da ɗokin son ganin wannan haɗaɗɗen gai ɗin mai kama da Balarabe.
Najmatu, amma san baki kyauta ba. Da tun kafin ku fito baki sanar da cewa da shi za ku taho ba. Yanzu me kike ganin idan an dafa an ba shi zai ci? Inna Karima ta yi maganar hankali tashe tana duban Najima da ke murmushi. Ta ce cikin sanyin murya, Inna koma me aka dafa aka bashi zai ci, babu wani abin da za a yi wahalar nema masa. Abin da za mu ci shi zai ci, ko da kuwa bai taɓa saninsa ba ne. Najima ta yi maganar hankali kwance tana duban yadda Inna Karima ke watsa mata wani irin kallo. Ta ce cike da takaicin Najima, kina hauka ne Najmatu? Kin manta an ce baƙonka annabinka? Ba ni wayata maza in kira Umaru a kama kaji biyu a yanka, sai ku soya masa ke da Sani. Suyan zamani da zai ji daɗinsa sosai. Naj ta yi dariya ta ce, Inna, yanzu dai me aka girka na rana? Inna Karima ta sake ɓata fuska ta ce, dambun shinkafa Hakimi ya ce a yi, amma ya ji zogale sosai da rama. Da kin faɗi tare kuke, da tuni na ɗaura sanwan shinkafa da 'yar miya, an saka kaza ko guda ne a cikin miyar. Naj ta miƙe cike da murmushi akan fuskarta ta ce, kwantar da hankalinki. Dambu ai abincin da yake matuƙar so ne. Ke dai kawai a soya mai ya ji a ciki za ki ga yadda zai ci.
Ƙila ma har da suɗe kwano. Inna Karima cike da farin ciki ta ce, Allah Najmatu, ai na ɗauka baya ci, har na ji hankalina ya tashi. Najima ta sake sakin smile ta ce, bari in sanar da shi ya shigo daga falon baban. Na ga gasa Hanne can sun shigo sun gama gyaran ina ga. Ta fito tana gyara zaman mayafinta. Ta iso wajen motar AD Dukku. Ƙofar a buɗe yake ta side ɗinsa. Hakan ya sa ta zaga ta yi tsaye daga bakin murfin motar ta ce, Yaya AD, mu shiga daga ciki. Adamu, ga shimfiɗa can an yi maka a ɗakin zaure. Ka shiga daga ciki, yanzu abinci zai ƙaraso a kawo. Daga haka suka jera da AD Dukku zuwa falon Baba Hakimi. Ya zauna cikin sita yana ƙarewa falon kallo. Ta dube sa a natse ta ce, bari a kawo ruwan sha kafin abinci ya yi a kawo. Kana dai shan ruwan rijiya ko yaya Edi? Edi Dukku ya yi mata wani irin kallo cike da mamakin yadda take maganar kai tsaye. Ya jinjina kai cike da basarwa ya ce, ko na kwatami ne ki bani Nuri zan sha. Matuƙar hakan zai gamsar da ke da gaske nake ƙaunar ki. Najima sai kunya ya kama ta ganin yadda tashi ɗaya ya ranfo ta. Ta kau da kai daga dubansa ta ce a shagwaɓe, ni fa ba nufi na kenan ba. Kawai dai na ga shi muka fi sha a nan ɗin. Ya taɓe baki yana sake tsare ta da manyan idanuwansa. Ya ce, je ki kawo min, ina jin ƙishi ma yanzu haka. Kafin Naj ta ce komai suka jiyo sallamar su Hanne daga bakin ƙofa. Ta amsa tana ba su izinin shigowa cikin falon. Sai gashi sun shigo hannuwansu ɗauke da kulolin abinci. Ga kuma tire da aka zubo ruwa fiye wata har da lemon roba. Mamaki ya cika Najima tare da jin haushin yadda filan ɗinta ya rushe. Domin ta so ruwan rijiyan za ta kawo. Ta ga da gaske zai sha ɗin ko ba zai sha ba. Suka gaisa da shi ya amsa babu yabo babu fallasa. Don shi dai fara'a sosai ba tsaran shi ba ne. Koyaushe face ɗin nan a haɗe take. Suna ficewa daga falon Naj ta dube shi ta ce, Ya Edi, waɗannan su ne ‘yan uwana Hanne da Luba. Baƙar sosai kamata ita ce Hanne, sai mai ɗan hasken ita ce Luba. Ya jinjina kai ya ce, alright, sannan su ko? Naj ta taɓe baki tare da nufan inda suka ajiye tire da kulolin abincin tana faɗin, Yaya Edi, ruwan za a fara baka ko a zuba abinci? Ya yi saurin faɗin, no Nuri, ba ni ruwan, abincin sai na yi sallah zan ci, okay? Ta saka fiye wata guda ɗaya a tebul a plate ta miƙa masa. Ya ɗauka ya kai baki ba don zuciyarsa na so ba, sai don ya nuna mata cewa zai iya ci ko shan duk abin da aka bashi, saboda ta gamsu baya ƙyamatar ta ko asalinta, tunda su ma nasu asalin ƙauye ne. Ƙauyen ma da gwanda nan garin Giwa da shi, saboda su yawanci a cikin rigagen Fulani ma suke rayuwa. Ya shanye ledar ruwan tas yana jingina da jikin kujeran ya lumshe idanuwansa. Ta dube shi tana jin wani abu mai kama da tausayinsa na kama ta. Ta sulale ta fice daga ɗakin domin kawo masa buta da ruwa ya yi alwala. Tun daga masallaci nan kusa da gidan Hakimi. One hour later, Hakimi ya dubi Edi Dukku da ke durƙushe a gabansa yana kwasan gaisuwa ya ce, ɗana Adnan, zuwan bazata haka, ko da yake laifin Najima ne bata sanar ba. Lale barka da zuwa garin Giwa, mahaifar Najmatu. Edi Dukku ya saki murmushi ya ce, ba komai Baba Hakimi, da fatan mun same ku lafiya. Hakimi ya amsa da kulawa yana warware jaridar da aka naɗe kilishi mai yawan gaske wanda shi ya taho da shi daga Sokoto a jiya. Ya tura kilishin gaban Adnan ya ce, ga kilishi nan ka ci, ina fata dai ka iya cin dambun da aka yi. Edi ya jinjina kai ya ce, na ci baba, ai gwaggo tana son su, ina ci tun ina ƙarami idan ta yi. Hakimi ya yi murmushi ya ce, to madalla Adnanu, ina fata kowa lafiya ko? Edi ya amsa a ladabce kafin ya fara gabatar da abin da ya fi damun zuciyarsa. Ya kwantar da kai cikin nuna ladabi ya soma da sanar da Hakimi irin ƙaunar da yake wa Najima Da irin yadda take wahalar da shi, tare da gaya masa abin da Daɗi ya ce na cewa sai ta amince da shi sannan zai zo ya nema masa aurenta. Ya ƙare maganar da faɗin, "Ka taimake ni Baba, ka bani aurenta. Na yi maka alƙawarin riƙe ta da amana. Kuma wallahi duk wasu halayya da bata so na ajiye su. Bana shan komai, bana zuwa club. Ka taimake ni ta zama mallakina, domin in na rasa ta rayuwata za ta shiga mummunan haɗari." Ya dakata da maganar yana kallon yadda Hakimi ke dubansa, cike da alhini mai tarin yawa. Cikin tsananin nuna kulawa da jin tausayi, Hakimi ya ce, "Kar ka damu Adnan, abin da nake so kawai ka ci gaba da addu'a. Ni zan yi magana da Najma a daren yau. Idan har ta amince kai ne zaɓinta, ina tabbatar maka da cewa ba za ku bar garin nan ba sai na tara mutane an ɗaura muku aure." Edi ya dubi Hakimi a rikice da zallan farin ciki ya ce, "Baba na gode, Ubangiji ya ƙara girma da ɗaukaka." Hakimi ya yi murmushi mai faɗi ya ce, "Adnan, kai ma ɗana ne, ba don ina tsoron shiga haƙƙin maraici ba, da ba zan tsaya shawara ko neman zaɓin Najma ba, zan baka aurenta domin kai ka fi cancanta ka mallake ta. Amma ina tsoron kar ta ji a ranta ko don babu idon Mairamu da Mahmuda a raye, shi yasa za a yi mata dole ko a tursasa ta akan abin da ba ta da ra'ayinsa. Zan kira ta na ji ta bakinta tare da ba ta shawara akan abin da ni nake ganin ya dace. Ka yi addu'a, idan har rabonka ce za ka aure ta cikin ruwan sanyi." Edi ya jinjina kai cike da gamsuwa, ya yi godiya mai tarin yawa, yana sake yaba dattako da sanin darajar ɗan adam irin na Baba Hakimi. Ya tashi suka ci kilishin nan tare, suna ci suna hira cike da barkwanci, kai ka ce sun yi shekaru da sanin juna. Sosai Hakimi ya yaba da Adnan har cikin zuciyarsa, kuma ya aminta da shi da halayensa, saboda ya gama gane cewa Adnan irin mutanen nan ne da ba su iya ɓoye abin da ke damunsu ko ɓoye aibinsu domin kada su rasa wani abu ba. Duk wani rashin ji da ya yi bai ɓoye ba, ya sanar da Hakimi tare da ba shi tabbacin cewa ya tuba, tuba irin wanda baya fata ya sake aikata kowane irin saɓo. Da la'asar ta yi suka tafi masallaci tare da Hakimi. Bayan ya shiga sun gaisa da Inna Karima da amaryar Hakimi, suka dinga jinjina haɗuwarsa tare da rufarwa Najma akan cewa ta yi mijin da ba sa fata ta yi wa kanta sakacin da zai kubce mata ba tare da ta mallake sa a matsayin miji ba. Naji dai jin su kawai take yi, domin su ma su Hanne tun da suka gansa a zahiri. Ya sake tafiya da su, suka sanya ta a gaba da magiyan ita kuwa ta amince da shi, ta sanar da Baba Hakimi shi ne zaɓinta. Misalin 6:30, Inna Karima ta aiki su Hanne amso mata ƙwan zabi a can ƙasan layinsu. Ta sanya Najma a gaba bayan fitarsu tana ba ta shawarwari akan ta amince da ɗan uwanta ba domin kyawu ko ni'ima da dukiya da ilimi da Allah ya bashi ba. Tana ba ta shawara ne akan ta aure shi a matsayin zaɓin da Allah ya yi mata, tunda har ya jefa irin wannan ƙaunar tata mai tsanani a cikin zuciyarsa. Ta ci gaba da cewa, "Najmatu, ko domin ƙaddarar da ta afka miki, ina baki shawara da ki amince da ɗan uwanki wanda ba zai taɓa goranta miki wannan aibin ba, musamman da aka jarabce sa da irin wannan ƙaunar taki mai zafi. Kun dace da juna Najma, ga kuma ladan ƙarfafa zumunci da za ki samu, wanda hakan shine babban burin da inda a ce Mairamu na raye sai ta yi alfahari da ke har ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda farin ciki. Da zaran Hakimi ya nemi jin ta bakinki, ki sanar da shi cewa ɗan uwanki shine zaɓinki. Ina mai tabbatar miki da cewa ba za ki yi nadama ba Najmatu." Inna Karima ta kai ƙarshen maganar cikin kwantar da murya da nuna lallami ga Najma. Naj Giwa ta ɗago idanuwanta da suka tara ƙwalla.
Ta dubi Innar cikin raunin murya ta ce, Inna Karima, ni ma zuciyata ta gama sarewa akan na sallama masa. Zan amince da shi a matsayin zaɓin da Ubangiji ya yi mini. Sai ku taya ni da addu'a akan Allah ya sanya mini ƙaunarsa ta yadda zan yi masa biyayya domin ganin na faranta zukatan da suka mini halacci. Ta ƙare maganar tana kwanciya a jikin Inna Karima. Ta yi kuka mai yawan gaske, kuka irin na sallamawa tare da rungumar dukkanin abin da Ubangiji ya hukunta wa bawansa. Inna Karima ta dinga kwantar mata da hankali tare da nuna mata muhimmancin auren mutumin da ke ƙaunarka sama da yadda kai kake jin sa a zuciyarka. Ba wai ka auri wanda zuciyarka ke matuƙar ƙauna amma shi tashi zuciyar ba ta a gare ka ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali, duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta lambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya.